Na je social welfare nasu, aka haɗa Dr. Salafi. Na ce masa, na ji kayan posting cewa shugabannin ƙungiya su zo Bauchi akan maganar matsalata. Ina ka samu me source ɗinka? Ta ina ka samu wannan labari? Sai ce director na social media na ƙungiyar Izala reshen Kaduna shi ya bugo masa cewa ya yi posting a shafinsa. Har na ce masa, me yasa su ai suna da shafi, me ba su yi ba? Ya ce, sun roƙe ne na yi posting cewa za su zo. Ƴan ƙungiya sun yaɗa cewa su suka yi beli na, ko ba haka ba ne? Wai sun zo daga Yola, daga ina ne, wai su suka yi beli na. To yanzu wannan ya tabbatar da ƙarya ne, ba su suka yi beli na ba. Har wani tsinanne mai karantarwa ya fito yake cewa wai Malam Idris kai burtulu ne, mutane suka zo suka yi belin ka, aka fito da kai, yanzu ka zo kana ce wai Allah ya isa.
Da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe sai suka baro garuruwansu suka taso suka dira wannan jihar don su yi mai sulhu da gwamnansa. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya tura wakilci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Salihu Suleiman Ningi.
To a gaya maka tsinanne, 'yan ƙungiyarka ba su suka yi beli na ba. Ƙarya kake yi. Yawa. Su kwaram ɗinsu suka zo, kuma an ba su kuɗin kwanan dajin sun tafi. Kwaram ɗinsu suka zo, ba su da alaƙa da zuwa na. Ah, in suna da alaƙa da zuwa na, kowa ya sun mun? Gida ka yi belin mutum bai da ka yi belinsa ba, in na gudu ba. In na gudu ba. Kaga ba su yi beli na ba. Ba su zo gidana ba suka mun jirje. Ba su kuma mun waya suka gaishe ni ba. Suka zo gidan gwamnati, aka ba su abin da aka ba su, suka koma abunsu, sun gama aikinsu. Amma fakewa da ni Allah ya isa, yasa ne Allah, ai ku ba ku san dalilin da yasa ne Allah ya isa din ba. Ai lokacin an fake da ni ne aka samu kuɗin kwanan daji. Ai na san abin da nake yi kai kuwa. Za su zo tsakani da Allah, su zo beli na ne tsakani da Allah, ce Allah isa? Ai na san me nake, ai ko dabba ta san me kyautata mata, balle dan adam. To amma sun fake da ni ne. Kai, wallahi kama ni ma suna da goyon baya a ciki. Suna da hannu a ciki, su yan ƙungiya. Ni ganau ne, jiyau ne. Suna da hannu, sun goyi bayan kama ni ma. Kai, kun ga dawowa da wannan shari'a yanzu aka sabanta ta? Billahi allazi la akwai hannun yan ƙungiya ciki. Da yan ɗariƙu, su suka rura. Duk mun san su kuma. Mun san su. Yawwa, mun sani. Yawwa. Haka nan wani abu ne a fili. Yawwa, abu ne a fili. Na'am.
Game da Allah ya sannan malam.
Game da Allah ya sannan.
‘Yan midiya da makiya sun juya.
‘Yan suka juya.
Domin Allah ya isan ka ja ne kafin su zo.
Kafin su zo ma, kafin su zo.
Idan suka zo, Allah ya isa.
In suka zo, Allah isa.
Kuma suka zo.
Suka zo. A, dakata, dakata, dakata. A, bari ka ji. Abin da ba wannan ne faɗa haka ne. ‘Yan bidiya kaso sun juya. Sun ɗauka kafin, bayan sun zo ne na musu Allah isa. Ba haka ba ne. Dakta As-Salafi ya yi posting. Wa ya sa suka yi posting? Su ‘yan ƙungiyan da kansu. Social media, director na social media, duk ya gaya ma, ina kira shi lokacin ina cikin kurkuku ma. Ina kurkuku. Aka zo aka ce mun Dr. As-Salafi ya yi posting cewan ƙungiyar ma shugaban, abin shugabannin ƙungiyar Izala malamanta za su zo Bauchi akan maganar matsalata. Shikenan sai na sa aka haɗa da wane ne? Na je social welfare na su aka haɗa da Dr. As-Salafi. Na ce masa, na ji kayan posting cewa shugabannin ƙungiya su zo Bauchi akan maganar matsalata. Ina ka samu me source ɗinka? Ta ina ka samu wannan labari? Sai ce director na social media na ƙungiyar Izala reshen Kaduna shi ya bugo masa cewa ya yi posting a shafinsa. Har na ce masa, me yasa su ai suna da shafi, me ba su yi ba? Ya ce, sun roƙe ne na yi posting cewa za su zo. To, na farko kun ga, me kuka gano a nan? Suka ce a yi posting, me yasa ba su yi a nasu ba? Sai suka ce iya yi. Shikenan sai posting. Sai na ce masa to, ka gaya musu, tunda kana da alaƙa da shi director ɗin, ka ce musu ni in sun zo Allah ya isa, ba na buƙata su zo. Tun kafin su zo. Tun kafin su zo ka gaya musu. Na kira Dr. Disina a nan Bauchi, saboda yana da alaƙa da ƙungiyar Izala ta Kaduna. Sai na ce masa, na samu labari cewan malamanku na ƙungiya za su zo Bauchi a kaina. Haka ne? Ce eh, haka ne. Na ce to ka kira director nasu ka gaya musu sai da yasa aka watsa labari, ka ce musu in sun zo Allah ya isa. Bayan kwana ɗaya sai na kira Dr. Disina. Na ce ka gaya musu?
Ya ce ya kira shi, amma ya ce masa shi ba zai iya gaya musu wannan ba. Shi daraktan da kansa ya ce ba zai iya ga su Bala Lau abin da na faɗa ɗin nan ba, cewa sun zo Allah isa. To bayan mun yaka da su kwatsam kuma sai ga sun zo. Da Allah, me laifina? Ba na so su zo, sai za na ce in sun zo Allah ya isa. To waɗansu 'yan social media sai suka ɗauka cewa to ai sun zo sun mun alheri, bayan sun mun alheri sai na ce Allah ya isa. Kaga kenan sun yi gini cewa Allah ya isa na na yi ne bayan ma sun zo, kamar suna nuna cewa ban ma san da zuwan su ba. Kawai sun zo sun yi beli na, sun fitar da ni, kuma na Allah ya musa. Alhali kafin su zo ina da labari full da zuwan su, aya jirgin sama suka zo, da ma gwamnan Adamawa da shi suka zo. Saboda babu flight daga Adamawa zuwa Bauchi, shi ya ɗauki Aisha suka zo su, duk na san da zuwan su. Shi kansa gwamnan Adamawan da ya zo akan matsalar, billahi allazi ya ba mu taɓa waya da shi ba, ban taɓa sanin sa, ban taɓa ganin sa ba, kuma na jikin sa ban taɓa magana da shi ba. Amma na san ya amfana da a siyasance lokacin da ya magana kan matan nan wace ce akan abin nan Binani, ya amfana. Amma billahi allazi in mun taɓa waya da shi, kar Allah ya kai ni gobe ko na kusa da shi. Ni na yi ne saboda kishin musulunci da ya hana mace ta yi shugabanci, ba don ina goyon bayan PDP ba. Idan ai shi dan PDP ne, ba PDP take a kana nan ba. To ai da ya kamata in yaƙe shi a can, tunda PDP take a kana nan. To amma saboda ni zuciya na garau take kilin. Wallahi ko magana ka ji na yi ta, wallahi na yi ta ne tsakani da Allah dan addini, ba don wata manufa ba. Ai waɗansu sun yi ƙoƙari daga Adamawa, wasu ce to wai ko gwamna Fintiri ya ɗauki nauyina ne ko ya aiko min da wani abu ne? Sai ce to Allah ya tsine mai ƙarya in ya taɓa bani kobo ko mun taɓa ma magana da shi. To shine suka yi shiru. Amma dai suka ɗauka kamar da ake ɗaukan hayan malamai, sun ɗauka ni ma Fintiri ya ɗauki haya na ne. To ni waya ba mu taɓa yi da shi ba a rayuwa na, ba taɓa ganin sa ba. Kuma da ya zo nan Bauchin ya gani, ya mun waya ko jalje ya mun, amma ya amfana siyasance da magana ta. Amma kuma alhamdulillah ba na yi don shi ba ne, na yi don menene? Don musulunci. Ita wannan matan ai ta fito cewa ta yi akwai manyan malamai su suka ba ta fatawan cewan ta tsaya. Shehu Dahiru, Sharif Saleh su suka ba ta fatawa. Wannan fatawa fatawa ce ta ƙarya, ta saba wa musulunci. Manzo Allah ya hana shugabancin mace, ku kuma ku zo ku ba da fatawa cewa ya halatta. Kaga wannan kai tsaye aka yaki, aka rusa maganar manzon Allah. Sai yasa na saba musu, nace bai halatta mace ta fito ne shugabanci ba. Kai, kar ma a ce ba samu hadisi ƙarara da ya ce kar mace ta shugabanci ba. A ɗauka ba samu ba, sai ka dubi tsari kawai na musulunci yadda yake. Ka isa ka fitar da hukuncin cewa bai halatta ba. Ka san me dalili? Na farko, an hana mace ta keɓanta da namiji. Lala idan mace gwamna ne, za ta keɓanta da wani ko ba za ta keɓanta ba? Na biyu, musulunci ya hana mace ta yi tafiya dare ɗaya da wuni ɗaya sai da muharraminta. To idan tana gwamna, lala duk ta je Abuja, za ta tafi da mijinta? Za ta je wani mitin da aka kira su ko Ingila ko ina ne, za ta tafi da shi? To me ka gani? An hana mace kuma ta shiga cikin maza tana cuɗanya ikhtilati. To wajen kamfen kansa ma cikin maza take yi. Har maza suna ɗaga hannunta, suna kama jikinta, su Buhari duk mun gani. Manya kenan, su Buhari. Sahihul Buhari kenan, Sahihul Buhari. Suna ɗaga hannunta, ba na gani ba ne? To ka gaya mini, in ma babu hadisin da manzo Allah ya ce lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a, ko babu hadisin da ya ce mutane suka shugabantar da mace ba za su rabauta ba, in ka ji waɗannan abubuwa da musulunci zo ya isa kawai ka ce haramun ne, da wasu nassosin ma ga su nan. Ga kuma aya da Allah ce wa qarna fi buyutikunna, mata ku zauna a gida. Ya da ai zaman gida ya dace da shugabancin mace? Kuma gwamna da ta zama kololuwa a jiha, sarakunan jiha na ƙarƙashinta, malaman jiha na ƙarƙashinta, kowa na ƙarƙashinta, rawani na ƙarƙashinta, kowa na ƙarƙashinta, kowa yana buƙatar ta. Kuma ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna mata ku tabbata gidajenku, zai yiwu wani aya zai ɗan buƙatar? Amma yawancin malaman ƙasa ne ƙungiya ai sun goyi bayan ta, su ma sun ji tsoro ne kawai su fito ƙarara, amma wallahi a ƙasa sun goyi bayan ta, na san su da yawa. Kwaram ko?
Me yasa suka tafi su yi sulhu? Kai za ka bani aya.
والصلح خير.
Ɗaya kenan.
وأحضرت الأنفس الشح.
Allah ne ya ce wa sulhu khairun. Sulhu fa alkhairi ne. Mun samu aya nawa? Mun samu aya ɗaya wadda ta faɗi ayi sulhu ko?
Alaramma, innamal mu'minuna ikhwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Tsayanan. Innamal mu'minuna ikhwatun, mu'mine fa yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum. In kun ga suna rikici tsakanin su, da Allah ku zo ku yi masu sulhu. Mun samu aya nawa ta sulhu? Mun samu biyu. Alaramma, wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatadu.
طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Na'am.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Fa in fa'at.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا.
Me yasa?
إن الله يحب المقسطين.
Ga wata ayar da Allah ya ce wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan bangarori biyu suka zo suna fada, sai Allah ya ce ba zura masu ido za ku yi ba, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakanin su mana. Fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya ta ƙetare iyaka akan ɗayar, faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. To ku yaƙi wadda ta ƙi yadda a yi faɗan, a yi sulhun, har sai ta dawo zuwa ga abin da Allah ya ce. Fa in fa'at, in ta dawo ta yadda, fa aslihu bainahuma bil adli, to ku yi sulhu tsakaninsu da adalci, wa aqsidu, kuma ku yi adalci, inna Allaha yuhibbul muqsidi. Aya nawa kenan muka samu? To duk da wa'innan ayoyi na sulhu guda uku da muka ciro, sulhu khairu, innamal mu'minuna ikhwatun, wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu, sai malamin nan ya take ayoyin nan da ƙafafuwansa. Misali, bayan wa'innan malamai sun koma garuruwansu, sai ya ce Allah ya isa ma da suka zo su yi mai sulhu tsakanin shi da gwamnati. Duk da haka dai shi ke kan daidai. Kai baka da basira don kana ƙarƙashin makarantar shi, baka da hangen nesa. To bari ka ji implication ɗin da ke ciki. Ana so ɓangarorin nan uku su haɗa kai da juna don addinin Musulunci ya tafi da kyau, da malamai da masu mulki da attajirai. Attajiranmu da mun yunkura mun faɗi kafet ɗin masallaci ya lalace, misali na yi, ko fankoki sun lalace, ko wani abu, ko aka yayata sufiku sun lalace, amplifier, microphone, sai ka ga wasu attajirai daga cikinmu sun fidda kuɗaɗenmu sun yi. Yanzu attajiran nan abokan faɗanmu ne? Ba abokan faɗanmu ba ne. Wani abun kuma mulki ke iya magance shi. Da zaran kana malamin addini, kana da haɗin kai da sarkin ƙasarku inda kake zaune, ko da gwamnan jiharku inda kake zaune, nan da nan sai ka ga addinin Musulunci ya tafi da kyau, ba za a samu matsaloli ba. Kila kun gane wannan karatu. Ni yanzu a majalisina da nake karantarwa, ina da yara wasu sun gama masters ba aiki, wasu sun gama digiri, wasu sun gama NCE, wasu sun gama diploma. Wani lokaci wani cikin yaran nan zai zo ya ce, "Malam, mun ji a Ministry of Agric ana ɗaukan ma'aikata, a taimaka mun da note da Allah in je wajen shugaban gurin nan a ɗauke ni aiki." Sai ka rubuta, sai ka bashi, sai a ɗauke shi aiki. Wani an ɗauke shi Ministry of Information, wani Agric, wani Ministry of Works, wani Ministry of Health, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai almajiranka su dabaibaye cikin gwamnati. Idan kana faɗa da masu mulkin jihar ka, za ka iya samun ma ɗalibanka da ke ƙarƙashin makarantarka aiki?
Wasu suna nan masu dukiya ne, 'yan kwangila ne, suna taimakon addinin Musulunci, su je ƙauyuka su gina borehole, su gina asibitoci, su gina masallatai, su gina makarantu. Amma kai malamin suna so su tsanantu da kai, ka rubuta masu note ko ka kai su gaban gwamna ko wani minista, a ba su wata kwangila da in sun samu ribar wannan kwangilar da ita za su riƙa taimakon addinin Musulunci. To kana faɗa da masu mulkinka. Yaya za a yi? Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Lokacin muna cikin zafin kai, wai ka san wai da sanda aka fara wa'azi, wai sai a nuna maka wasu ɓangaren yara, sai a ce wannan ɗan zafi ne. Wai ɗan zafi ne. To a daidai lokacin ga ƙuruciya muna ciki, ga karatu muna yi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sai ya tafi gidan Janar Wushishi taron suna. Sai duk garin Kaduna aka ɗau surutu. Malam ya je taron suna gidan Janar Wushishi. Malam ya aka yi ta maganganu. To wai a lokacin mu ne 'yan takife da ke iya yi ma malam kowace tambaya. Mun zo muna karatu na littattafai daga tsakanin malam, in aka yi la'asar yana karantar da mu littattafan fiƙihu. Da muka kai zangon karatu sai na ce, "Akramakallahu, ana ta fa surutu a nan cikin garin Kaduna cewa ka je taron suna gidan Janar Wushishi." Sai malam yana kama gemun shi haka yana dariya yana kallo na. Yana jan gemun shi yana dariya yana kallo na. Can da malam ya nisa sai ya ce, "Ƙwarai na je." Ya ce, "Amma abin da ya sa na je, tun ranar da aka yi haihuwar yake zuwa nan gidan da kanshi yana roƙon in tafi. Ai ni na gaya muku makaruhi ne." Muka ce, "Na'am, akramakallah." Da farko na ce mu dawo a riƙa yi a masallaci. Ce, "Eh, haka ne, akramakallah." Daga baya shi ma na masallacin na ce ba yi da asali. To akramakallahu, me yasa ka je? Ce abin da yasa na je, ya matsa yana so in je, yana so ya alfahari da zuwa na gidan shi. To ni kuma nikan rubuta mai note, yara nan za su zo da yawa, wani na son custom, wani na son soja, wani na son ɗan sanda, wani na son immigration, wani na neman kaza. Zan rubuta list ɗin yara aƙalla 10 in tura mai a matsayin shi na general a Najeriya, duk inda ya tura sunan wasu yara a wata ma'aikata a ɗauke su aiki, za a ɗauke su aiki. Ya ce, "To me kuke so? Shin in je wannan taron sunan? Idan na je wannan taron sunan ya ci gaba da ɗaukar yaran nan aiki, shi ya fi, ko ko in ƙi zuwa wannan taron sunan, wata rana in rubuta mai a ɗauki yaran nan aiki ya ƙi ɗaukar su? Wanne kuka ga ya fi?" Malam Abubakar, ka ko fahimci tambaya? Shin malam ya je makaruhin nan guda ɗaya, a samu yara 10 ko 20 ko 30 ko 100 su samu aiki, shi ya fi alkhairi, ko ya ƙi yin makaruhin nan yaran nan su rasa aiki? To hadisin can da ya rage yana da tsawo gaskiya, gashi na ratso da wani abu. Ba zai yiwu in kammala shi ba, goben Allah ya kaddara muna raye ina iya kammalawa. Saboda haka nike so in jawo hankalin malamai masu wa'azi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi zaune yake guri guda.
Amma lokacin da yana raye, duk malaman da ke da'awa akan sunna ya fi su tasiri. Ba muna nufin Malam Abubakar Gumi ya fi kowa ilimi ba ne, shi faɗa ne da cikawa. Sai gashi wa'azinsa da karantarwarsa ya mamaye ƙasar baki ɗaya har da Afirka ma. Kuma a ƙarƙashin shi aka samu ɗimbin malamai rabbaniyun, aka yi ayyukan da aka yi. Kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai taɓa fitowa ya ce ya fi kowa ilimi ba, bai taɓa yi ba. To yau an wayi gari malamai sun koma a cikin midiya, babu aiki sai tarwatsa kan al'ummar musulmi. Ina ma dai da gwamnati za ta yadda ta yi wani tsari, ta yi Ministry of Religion a ƙasa, hukumar kula da harkokin addini a Najeriya, don a tantance gurɓatattun malaman da suke cin mutuncin mutane da sunan wa'azi. Ta ya za a yi wannan? A dubi kowace ƙungiya ta kawo malamanta masu wa'azi a ƙasa, a tantance su, a ba su takardar izinin wa'azi. Ta kawo kowace jiha kuma a yi irin wannan Ministry for Religious Affairs, ita ma ta tantance malamai masu wa'azi a dukkan ɓangarori, a ba su takardar shaidar wa'azi. A yi irin wannan a local government, su ma a yi irin wannan tantancewar. Kuma kowace ƙungiya ta samar da kulliyatul wa'az wal irshad, makarantar koyar da wa'azi da shiryar da mutane. Ita ƙungiyar karan kanta ta koya wa malamanta yadda ake wa'azi, kuma ta ba su certificate na wannan makarantar da suka yi. Wata 3 suka ware, wata 6 suka ware, shekara 1 suka ware, yanda za a riƙa yi marhala marhala. Wannan zai kawo sauƙin zage-zagen nan da cin mutunci da rarraba kawunan mutane da ake yi. Domin da zaran an ce ga wani malami ya fita ya ci mutuncin wani, to abin da kawai gwamnati za ta nema, wannan malamin a ƙarƙashin jagorancin wa yake? Sai a ɗauko, sai a tuntuɓi shugaban wannan janibin. Akramakallahu, mun ji wani wa'azi na zage-zage da cin mutunci da malam wane ya ma malam wane, kuma da muka ɗauko fayil muka duba, sai muka ga wannan malamin a ƙarƙashin jagorancinku yake. To shine muka kira mu sanar da ku, kuma in baka ji kaset ɗin ba za mu turo maka. Muna roƙon a tsaya a ɗau mataki a gyara. Sai ita wannan, sai shi shugaban wannan ƙungiyar sai ya kira wannan malamin, a sa mai kaset ɗin ya ji. To menene dalili? Bari in rufe wannan darasin da wannan ayar da Allah ya yi gargaɗi, inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa kada ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يفعلون.
Ni a fahimta ta, wannan ayar ƙalubale ce gare mu dukanmu mu masu wa'azi. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Kada ka riƙa zagin Wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba, kada ku zage su, inji Allah fa. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah, kada ku riƙa zagin wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba in kuna wa'azi. In kuka riƙa zagin su, su kuma za su rama zagin. In sun tashi rama zagin, ba akan ku za su rama ba. Fa yasubbullaha adawan bighairi ilmin, sai su zagi Allah dan ƙiyayya da kuma rashin ilimi da ke tare da su. Adawan bighairi ilm. Sai Allah ya ce, kai mai wa'azi, in baka sani ba, kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Allah ya ce haka fa muka ƙawata kowace al'umma irin aikin da take yi, tana ganin wannan aikin shine daidai. In kai a gurinka ba daidai ba ne, su an ƙawata masu wannan aikin kamar kan daidai suke. To kar ka riƙa zagin su, karantar da su da hikima da ainihin tsari irin na wa'azi, sai Allah ya shiryar da su, ba da cin mutunci ba, ba da zagi ba, ba da aibantawa ba. Shi yasa Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu. A ƙarshe Allah ya ce thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan makomar su gurin Allah za ta koma. Fa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sai Allah ya ba su labarin abin da suke aikatawa. A ƙarshe mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.